محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 23 ga watan Almuharram shekara 1444 bayan hijira, 21 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya, a nan masallacin Anas bin Malik a birnin Bauchi, domin ci gaba da darasinmu na karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bayaninsu na fikihu daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya yi rahama gare shi. Muna karatu a cikin babin wato hukuncin hadasi, mai hadasi ke sawa kuma mai hadasi ke hanawa. Mun karanta hadisi ɗaya daga cikin hadisai huɗu na wannan babi, shine bayani akan hukuncin ɗawafi mutum idan bai da tsarki na alola, ko idan ya zo yin ɗawafin bai da alola, ko yana cikin ɗawafin alolarsa ta karye. Wannan mun gama da shi. Yanzu abin da ya rage shine sauran hadisan guda uku. Za mu yi ƙoƙari mu taƙaita bayani domin mu ɗauke su gaba ɗaya guda ukun, duk da bayanansu suna da yawa. Da yardar Allah za mu yi ƙoƙari mu ɗauke su idan lokaci ya ba mu dama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وروى مالك عن عبد الله بن أبي بكر وهو ابن محمد بن عمرو بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر، وهذا مرسل. وقد رواه أحمد وأبو داود في المراسيل والنسائي والدارقطني وابن حبان من رواية الزهري عن أبي بكر بن محمد بن عمرو عن أبيه عن جده، وراويه عن الزهري سليمان بن داود الخولاني، وقيل الصحيح أنه سليمان بن أرقم وهو متروك. وفي الصحيحين من حديث هرقل أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إليه: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم، وفيه: يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce wa rawa Malikun an Abdullahi ibn Abi Bakr wa huwa ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li Amr ibn Hazm alla yamassa al-Qur'ana illa tahir wa hadha mursal. Malam ya ce Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Al-Muwatta ya ruwaito an Abdullahi ibn Abi Bakar, daga Abdullahi ibn Abi Bakar wanda shine Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Shi kuma shi Abdullahi ibn Abi Bakar din, an fahimta, wato ya ruwaito wanda ya tafi har zuwa kakansa can shine Amr ibn Hazm. Riwaya ce ta dangi, jika na ƙasa yayi daga jika na sama, yayi daga ɗa, yayi daga uban. Ana fahimta? Ko in ce daga nan har zuwa kaka. Anna fil kitabin ladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Amr ibn Hazm, cewa a cikin littafin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa kakansu Amr ibn Hazm, Allah ya masa alqur'ana illa tahir, akwai bayani da ke ƙunshi a ciki cewa kada wanda ya taba alqur'ani sai dai mai tsarki. Wa hadha mursal. Mala ya ce sai dai fa wannan hadisi da kaji mursali ne. Wa qad rawahu Ahmad wa Abu Dawud fil Marasil. Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad, Imam Abu Dawud As-Sijistani ya ruwaito shi a cikin littafinsa Al-Marasil, wanda ya tara hadisai mursalai. Hadisi mursal a wurin malamai shine hadisin da aka ce wani cikin tabi'ai ya ce annabi ya ce, bai faɗi cewa sahabi ne ya ce annabi ya ce ba, shi kuma bai ga annabi ba sallallahu alaihi sallama. Wannan hadisi ya ce mursal, ta ina ya ji a wurin annabi alhali bai gan shi ba? Ana fahimta? Haka kuma Annasa'i ya rawaito, Ad-Daraqutni ya rawaito, haka Ibnu Hibban ya rawaito min riwayati Zuhri an Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr an abihi an jaddihi. Duka sun rawaito daga shi wannan isnadin na waɗannan ‘ya'ya da jikokin. Sai ce wa rawihi an Zuhri Sulaiman ibn Dawud al-Khawlani, wanda ya ruwaito daga shi az-Zuhurin akwai matsala domin Sulaiman ibn Dawud al-Khawlani ne. Idan dai shi ne ba matsala, domin shi a wurin malaman hadisi saduqun ne hasanul hadith. To amma wakila sai dai waɗansu sun ce ba Sulaiman ibn Dawud ba ne, a'a Sulaiman ibn Arqam ne, wa huwa matruk. In wannan ne ko ba a karɓan hadisin sa. To wannan shi yasa ake gani hadisin ta fuskar isnadi akwai ɗan matsala saboda shakka akan wani Sulaiman ɗin ne. Dukansu kuma daga cikin almajiran Zuhuri ne. Idan wancan ne ba matsala, amma idan wannan ne da matsala, to wanne ne an ce Sulaimanu? Sannan matsala ta biyu ita ce hadisin ya zama an ce mishi mursal, sai dai mursal da malam ya faɗa a nan ba ana nufi mursal irin wanda a wurin malaman mustalahul hadis suke nufi wanda aka cire sahabi ba, yana nufi munqati ne, an samu inqita saboda shi wannan ya ce, wato shi jika ya ce kakansa, littafin da aka rubuta wa kakansa, shi kuma bai haɗu da kakan ba, ina ya samu? Inda mursal irin wanda ake magana ne kamar tabi'i ne ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, bai ga annabi ba, shi kuma wannan bai haɗu da kakansa wancan ɗin ba, kuma ya ce wannan littafin ta wurin kakansa ya fito, a ina ya samu alhali shi bai haɗu da kakan ba? An fahimta? Shi yasa ya ce masa mursal. Amma malaman hadisi suka ce yana nufi mursal ne wato min haythu ma'anahu al'am, ba ma'anar mursal al-khas ba. Ba za mu wani dogon bayani akan magana abin da ya shafi wannan hadisin ba saboda lokaci, amma abin da malamai suka karara shine wannan hadisi yana da ingancin da ake aiki da shi ba tare da an yi la'akari da isnadin an yi masa keke da keke ba. Me yasa? Shine shi Amr ibn Hazm, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi a matsayin jakada zuwa Yaman don ya zama malamin da zai je yana koyarwa.
Sai ce to ya Rasulallah, da me zan je in yi aiki? Ba za a ban wani kundi ba da zai zama shine marji'ina in duba in ga ka ce kaza ka ce kaza, domin dalla dallan hukuncin nan ba dole in riƙe aka ba. Sai annabi ya gaya masa, sai aka rubuta masa takarda ta musamman wadda wannan takardar ita ce za ta zama masa kamar kundi da zai rinka la'aka, da zai rinka komawa akai wajen alƙalanci, shi zai rinka komawa akai wajen jagorancin mutane akan addini. To a ciki akwai bayanai da yawa na hukunce-hukuncen addini, har da magana akan la yamassal qur'ana illa tahir, kar wanda ya taba alqur'ani sai mai tsarki. Ana fahimta? To wannan littafi ya shahara, an same shi an gada kaka da kakanni har ya zo wurin malaman hadisi ya shiga hannunsu. To sai aka ce shaharar da ya yi wanda ya sa manya-manyan malamai na hadisi da fikihu kamar Imamu Malik, kamar Imamu Shafi'i, kamar Imamu Ahmad duk sun karɓi wannan littafi kuma suna aiki da shi. Sai aka ce wannan ya sa yustaghna an isnadihi, ba za a tsaya ana la'akari da menene isnadin ba, saboda karɓar da aka yi na littafin ya nuna cewa ya inganta a wurinsu, ba kai sai ka yi keke da keke ba. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin abin da malamai ke cewa wato shahararsa ya fi ƙarfin a ce bai inganta ba, saboda malamai ne na keke da keke suka karɓa. To amma in ka ce za ka yi keke da keken kai za ka samu matsala, domin a cikin isnadin akwai 'yar matsala. To amma karɓarsa da karɓuwarsa da aiki da ake da shi ba tare da an samu wani da ya yi inkari ba ya nuna cewa ya tabbata. Bari muku gwari-gwari. Aka aiko takarda, nan muna Bauchi ko? Sai aka aiko takarda daga Kano. Akwai gadon kakanku, ba babanku ba, kakanku kaga ya daɗe da mutuwa, amma babanku ya riga shi mutuwa, don haka za ku gaji kakan. To kakan ya bar waɗansu dukiyoyi a can, ya bari a nan. Sai ya sa wani sakatarensa ya rubuta cewa idan Allah ya sa jikokina sun ga wannan takarda, to su sani da cewa akwai dukiyata a wuri kaza, akwai dukiyata a wuri kaza, su zo su nema a ba su. Ya rubuta kaddarorinsa sai faɗi ya mutu. Su kuma a nan ba su sani ba. Kuna fahimta? Sai wani ɗaya daga cikinsu sai ya kicibis da wani mutumin da ba a san asalinsa ba, kuma wadda in ya yi magana ba dole a gaskata ba. Sai ga wata takarda a hannunsa. Sai a cikin takardar sai aka ce zuwa ga jikokina, duk wanda ya ga sai ce kai ina ka samu wannan takarda? Bai samu tabbacin ina ya samu ba, ya ga wancan mutumin kakan, amma dai ya ga sunan kakan da sa hannunsa ya gane. Ta yiwu ma takardar da aka yin takarda ce official wanda har da ɗan passport ɗinsa a jiki, sai ya gane ce wannan ai kakana ne kuma ga sa hannunsa. Takardar ita ta inganta, amma ta hannun da aka samu bai inganta ba. Ta yiwu mutumin makaryaci ne, inda labari ya zo ya baka zaka ce ƙarya ne, baka haɗu da kakana ba. To sai ka ɗauka, sai ka ga abubuwa masu amfani a ciki yadda dukiyoyinka, sai ka yaga ka ce wannan mutum makaryaci ne, ba da wannan kuɗin. Kuna fahimta? To manzon Allah ya ba da abubuwa da yawa na hukunce-hukunce na addini wanda duka an ga ya dace da ingantattun hadisan da ya saba faɗa, haka yake. Don haka sai aka samu, sai aka ce amma in za a yi keke da keke ta hannun da aka samu da matsala, amma ita takardar abin da ke cikinta ya inganta, sai ka tsaya kana duba hannun wa aka karɓa. Allah ya sa an gane. Al-Imam Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya ce wa qad zakarna anna kitaban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama li Amr ibn Hazm ila ahli al-Yaman fi sunan wal fara'id wad diyat kitabun mashhurun inda ahli al-ilm ma'rufun yustaghna bi shuhratihi anil isnad. Hadisi ne da shahararsa da kabuwarsa a wurin malamai ya sa ba ruwanka da ka ce wani ya inganta ko bai inganta ba, tun da abin cikin ya inganta, kuma manya-manya malaman da suka fika keke da keke sun karɓa, to kai na me sai ka keke da keke? To balle ko ta ɓangaren keke da keken ma waɗansu malamai sun ce wannan ya inganta, kamar Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Irwa'ul Ghalil ya yi dogon bayani wanda ya ce a ƙarshe hadisin nan ya inganta. To sai mu zo mai hadisin yake faɗa. Abinda hadisin yake kunshe da shi na saƙo shine wannan alƙur'anin da ke hannunmu da Allah Maɗaukakin sarki ya gadar mana da shi, sun ma'aurasnal kitab, Yana da wata daraja da kima ta musamman da Allah ya ce innahu laqur'anun karim, wannan abin karantawa ne mai daraja. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin darajarsa da kimarsa shine kar ka taba shi sai kana da tsarki. Saboda Ubangiji madaukakin sarki idan za a bauta masa da mafi girman bauta ita ce sallah, ba a yi sai kana da tsarki. To littafinsa ma ba a tabawa sai kana da tsarki. Kamar yadda ake buƙatar ka zama kana da cikakken tsarki kafin ka yi sallah, haka ake so ka zama kana da cikakken tsarki kafin ka taɓa littafin Allah. Ina fata an fahimta. To sai fa'idojin da ke cikin wannan hadisi. Fa'ida ta farko ita ce wannan hadisi yana nuna cewa tsarki sharaɗi ne kafin taɓa Alƙur'ani. Kuma hadisin yana nuna cewa an hana, haramun nema da gangan ka san baka da tsarki ka taɓa Alƙur'ani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, ko an la yamassal qur'ana illa tahir. Wannan an din abin nan asalinta yana hikaya ne cewa daga ciki akwai fihi Allah ya masa, ba wai Annabi ne ya ce Allah ya masa ba, shi abin da ke ciki shine la yamassul qur'ana illa tahir. An fahimta? To kuma idan ka ga hani asalinsa mujarradun anil qara'in, to al-aslu fihi tahrim. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a taba, to ba za ka ce yana nufi makaruhi ba ne, sai dai ka ce haramun ne, sai an samu wani dalili da ke ɗaga shi daga haramci zuwa karhanci. A inda babu kuwa yana nan a matsayin haramun ne. Don haka kar kowa ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Fa'ida ta biyu ita ce malamai sun yi saɓani akan wannan magana. Ba kowa ne ya yarda da wannan maganar da muka ce hadisin yana koyarwa ba dangane da tsarki. Tsarki dai kashi biyu ne, akwai at-taharatul hissiyya, akwai at-taharatul ma'anawiyya. At-taharatul ma'anawiyya ita ce tsarki na ma'ana wanda dukkan musulmi yana da shi, ko yana da janaba yana da tsarki na ma'ana, ko tana haila tana da tsarki na ma'ana. Amma kafiri shi kuma baya da wannan tsarkin. Innamal mushrikuna najas, su najasa ne ba masu tsarki ba, amma na ma'ana, saboda don ka shafa jikinsa ba za ka ji warin najasa ba. Sannan tawi ya yi wanka ya wanke komi, amma wannan ita kuma yanzu da haila ma a jikinta, amma ita ta fi shi tsarki saboda ita tana da at-taharatul ma'anawiyya, shi kuma bai da shi. An fahimta? Sai kuma at-taharatul hissiyya shine tsarki na zahiri, shine na mutum yayi fitsari ko yayi bayan gida ko tana haila ko jinin biki ko makamancin wannan. Wannan sunansa at-taharatu al-hissiyya idan mutum bai da wannan ko ɗaya daga ciki. Idan kuma mutum yana da ɗaya daga ciki sai a ce yana da al-hadath al-hissi. Shi kuma hadath ɗin ko ya zama hadathun akbar wanda dole sai an yi wanka ake kau da shi, janaba da haila suna ciki, ko kuma ya zama hadathun asghar wanda ba wanka ke tsarkake shi ba, tsarki kawai da alola ke tsarkake shi, kamar fitsari da bayan gida. To malamai mafi yawa daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa tabi'ai, zuwa waɗanda suka biyo bayan su, zuwa al'a'immatul arba'a gaba ɗayansu, zuwa almajiransu, sun yarda da wannan hadisi yana aiki cewa kar kowa ya taɓa Alƙur'ani sai mai cikakken tsarki, at-taharatul ma'nawiyya sai musulmi, at-taharatul hissiyya shi ma musulmin sai mai tsarki daga alhadathul akbar wanda ba wanka a kansa, da alhadathul asghar wanda ba alola a kansa. Komi yana da shi, akwai alola, akwai wanka, kuma akwai imani kafin ya taɓa Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Wannan shine zancen mafi yawan malamai daga sahabbai, daga tabi'ai, da duk waɗanda suka biyo bayan su har zuwa yanzu. Amma waɗansu malaman su kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Da wanda yake da tsarki da wanda baya da tsarki zai iya taɓa Alƙur'ani. Suka ce Allah bai hana ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Yaya za ku ce Allah bai hana ba bayan Allah ce la yamassuhu illa almutahharun? Suka ce ba da Alƙur'ani Allah yake yi ba, kuma ba da mutane Allah yake yi ba.
Allah yana yi da Allahul Mahfuz ne, shine hudin. Sannan waɗanda aka ce kar su taɓa almutahharun ba da mutane ba ne, a'a, ana magana akan mala'iku ne. Sannan suka ce wannan hadisin kuma inda shi ya inganta za mu karɓa, amma shi bai inganta ba. Ya za ku ce a yi rufa-rufa kar a yi bincike akan isnadi? Akwai wata matsala a ciki ne yasa. Don haka mu kowane hadisi sai da aka bincika aka ga ya inganta kafin aka yi aiki da shi. Wannan me yasa za ku ce kar a bincika? Kuna fahimta? Suka ce ba maganar rufa-rufa, don haka hadisi bai inganta ba, aya kuma ba tana magana akan mutane ba ne, don haka ba da mu take yi ba. Sai kun kawo aya gangariya akan hana mutum taɓa alkur'ani idan bai da tsarki, sai kun kawo hadisi ingantacce kafin mu daina. In ba haka ba kowa ya taɓa alkur'ani ala taharatin wa ala ghairi tahara. Kuna fahimta? Kuma al'aslu fil ashiya'i al'ibaha, komi ya halatta a musulunci sai abin da shari'a ta ce ya haramta. To ku kawo inda shari'ar ta ce ya haramta, amma inda ya zo ingantacce. Wannan shine ita ce mazhabar Dawudu Zahiri, Dawudu ibn Ali, ita ce mazhabar waɗansu daga cikin malamai har zuwa yanzu waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayi na zahiriya. Tawa bari mu ɗan duba kaɗan mu gani. Da farko suka ce su jumhur suka ce ayar alƙur'ani, kaga ba batun maganar inganci a nan ko rashin inganci. Allah ya ce innahu laqur'anun karim, lallai shi alƙur'ani ne abun karantawa mai daraja, fi kitabin maknun, yana ƙunshi a cikin littafi tsararre, la yamassuhu illa almutahharun, ba mai shafarsa sai waɗanda aka tsarkake su, tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga Allah ubangijin halittu. Ana fahimta? Don haka maganar akan mai ake yi, innahu da me wannan innahu la qur'anun karim. Don haka duk magana akan me ake yi, sai suka ce la yamassuhu dole yana koma ga innahu na farko. Don haka da qur'ani ake la yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba shi sai wa? Sai masu tsarki. Sun samu aya. Hadisi kuma gashi mun gama bayani, suka ce don haka taba alqur'ani baka da tsarki haramun ne. Can la yamassuhu jumla ce khabariya, ana ganewa, amma kuma fi ma'anar talab, saboda la yamassuhu bi ma'ana Allah yamassahu ne. An gane ko? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Kaga wannan ai hani ake yi, duk da cewa ya zo da siga da siyaki na khabar, amma ma'anarsa ai talab ne, hani ake yi. Haka da ya ce la yamassuhu yana nufi Allah yamassahu. Su kuma sai suka ce a'a, tafsirin da yafi dacewa shine innahu laqur'anun karim. Yadda al'amari yake shine wannan alqur'ani ne mai daraja, fi kitabin maknun, yana cikin littafi tsararre, la yamassuhu, ba mai taba wannan littafi tsararren, shi kitabin maknun ba shi qur'anin ba kenan. Shi qur'anin yana cikin wancan, don haka a cikin akan wancan ake magana. Shi ne mai ne lauhul mahfuz. Kai zaka ga lauhul mahfuz ne balle a ce kar ka taba. Su ai masu taba shi? Mala'iku. La yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba shi sai tsarkaka. Su suka fasara a haka. Suka ce kuma ma da Allah ya ce illal mutahharun ba illal mutatahhirun ba. An gane? Ba mai taba shi sai tsarkaka waɗanda aka tsarkake. Su waye su? Mala'iku kenan. Ɗan adam ai shi ba mutahhar ba ne, ba wani a cikin mu mutahhar. Kai mutatahhir ne, inna la yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kai ne aka ce kai tsarki, su mala'iku ba sai sun yi ba, an riga an tsarkake su. Ana fahimta? Suka ce don haka wannan maganar kwata-kwata tana magana akan mala'iku ne, ku kawo ayar mutane babu. An gane? To amma su kuma malamai na jumhur suka ce wannan fassara taku ta yi, amma yadda asalin abun yake kamar yadda Ibnu Kathir ya ce shine ana magana akan alƙur'anin ne, Ba lauhul mahfuz ba, amma dai mala'ikun ne. Shine innahu laqur'anun karim. Shi qur'ani ai akwai kofinsa fi kitabin maknun a cikin lauhul mahfuz, saboda daga ciki aka ɗauko ai. To la yamassuhu, ba mai taɓa shi qur'anin da yake cikin lauhul mahfuz din, illal mutahharun, sai masu tsarki. Su waye masu tsarkin? Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla innaha tadhkira, ko zuwa gaba ya ce fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safara kiramin barara. Waɗannan su waye safara? Su ne mala'iku. Don haka mala'iku masu tsarki su ne ke iya taɓo ƙur'ani su ɗauko sai su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shine ma'anar la yamassu illal mutahharun, mala'iku ne. Sai Ibnul Qayyim ya ce to in banda ku da aka ce mala'ikun mun yadda, ai min babi aula mu mutane a ce kar kowa ya taba sai mai tsarki. An yarda da cewa ayar ba tana magana akan mutane ba ne, amma inda za ku yi fikihu sosai, Allah ya ce ba wanda ya isa ya taba shi sai mala'iku masu tsarki waɗanda aka riga aka tsarkake su. To ku da ba a tsarkake ku ba sai kun tsarkake kanku, ku kuma sai a yadda ku taɓa. Ina fata an fahimta. Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin ya ce kai ka fahimta da fiqihun da yasa mafi yawa suka ce wannan ayar ta fi ƙarfafa nuna cewa bai halatta ka taɓa ba. Yace eh, an ji ana magana akan mala'iku ne. Ha, to mala'ika ma an hana shi ya taɓa sai da ya zama tsarkakakke. Kai kuma yanzu da baka da tsarki da sai ka tsarkake kanka sai a barka ka taba haka kawai. Baka ka ga min babu aula kai tsarki kafin ka taba. Li'annaka lasta minal mutahharin faltakun minal mutatahhirin qabla an tamassahu. Don haka dai maganar da tafirin jaya ita ce maganar jumhur, ba wanda zai taba alqur'ani sai mai tsarki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu a cikin sharhin da yawa Umdatul Fiqhin da muka karanta a baya yake cewa wasahihu fi hadha babi ma thabata an sahabati ridwanullahi alaihim wa huwa alladhi dalla alaihi alkitabu was sunna wa huwa anna massa almushaf la yajuzu lil muhdith. Ai magana ta kare ko? Yace abin da yafi inganci a cikin wannan babi shine abin da ya tabbata daga sahabbai, Allah ya ƙara yarda gare su, shine kuma abin da yake gaskata abin da ke cikin littafin Allah da sunnar ma'aikinsa sallallahu alaihi sallama, cewa kar kowa ya taɓa alƙur'ani matuƙar yana da hadasi bai tsarki ba. Don haka akan wannan maganar muke. Fa'ida ta uku ita ce hadisin yana nuna cewa kafiri kuma bai halatta ya taɓa ƙur'ani ba min babi aula. Idan kai musulmi ba za ka taɓa ba sai kana da tsarki. To kafiri wanda shi ba ma musulmi ba, ya za a bashi cikakken ƙur'ani ya taɓa? Ba za a bashi ba, bai halatta ya taɓa ba. La yamassuhu illa almutahharun, Allah ya massa alqur'ana illa tahir. Saboda innamal mushrikuna najas, kuma ya ce la yamassuhu, la yamassa alqur'ana illa tahir. Fa'ida ta gaba ita ce wannan duk abin da muke magana, malamai suna magana akan cikakken alƙur'ani. Malamai suna magana akan alƙur'ani ne a matsayinsa na littafi mushafin alƙur'ani. Amma littafin da akwai ayoyi a ciki amma asalinsa ba ƙur'ani aka yi niyyar rubutawa ba. A cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Sunanu Abi Dawud da Sunanu Tirmidhi da Sunanu Ibn Majah da Sunanu An-Nasa'i, akwai ayoyin Alƙur'ani? Akwai, amma Alƙur'ani ne? To shi ba a kansa muke magana ba. Kana iya taɓa duk waɗannan littattafai saboda su ba a yi su akan matsayin Alƙur'ani ba. Haka littattafan tafsiri, tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Tabari, tafsirin Qurtubi, tafsirin wane ne, dukkan waɗannan littattafan tafsiri akwai ayoyi suna da yawa, kusan dukkan ayoyin Qur'ani ma akwai a ciki, amma sai ya rubuta bayanansa a ciki wanda shi kuma ya mafi ayoyin Qur'anin yawa. Don haka da ya zo rubuta, ya zo rubuta mushafin Qur'ani ne ko ya zo rubuta fassaran Alƙur'ani? To da shi da tarjaman Qur'ani zuwa Hausa, da tarjama zuwa Turanci, da tarjama zuwa kowane yare, komin yanda ayoyi suke ciki, tunda ba a rubuta da niyyar Alƙur'ani ba, Sai dai niyyar littafin fassarar Qur'ani ne, wannan baya ciki, ya halatta a taba ko baka da tsarki. Na fata an gane. Malamai sun ƙara da duk abin da in ka ɗauke shi ba za a ce mushaf ba. Yanzu in ka ɗauki wayarka akwai alƙur'ani a ciki, ko? In ka buɗe shafin ƙur'ani sai a ga ga ƙur'ani, idan ka rufe sai a ga ba ƙur'ani ba ne. Wani ma zai rufe ƙur'ani kuma sai ya sa wani abu na haramun, ai duka a ɗaya ciki yake. Don haka wannan wayar ƙur'ani ne, kwamfutar ka ƙur'ani ne, to shafin da yake cikin ƙur'ani kana iya buɗewa, a wanda yake cikin kwamfuta da wanda yake cikin wayarka kana iya buɗewa ka karanta ko baka da tsarki, saboda bai shafi Allah ya masal ƙur'ana illa tahir ba. Na fata ana fahimta. Li'annahu laysa bi qur'an, abin da Allah ya hana tabawa kuma shine qur'ani, wannan kuma ba qur'ani ba ne, shafi ne ka buɗe daga cikin wannan wayar. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake faɗa, ya ce fa in kutiba ma'al qur'ani ghayruhu fal hukmu lil aghlab, fa yajuzu massu kutubi tafsir wal hadith wal fiqh wal rasail allati fiha shay'un min al qur'ani fil mashhur anhu li'annaha laysat mushafan. Fa'ida ta biyar, a cikin wannan mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa an rubuta wa Amr ibn Hazm. Wannan abin da aka rubuta an karɓa a matsayin hadisi ne, haka ne? Tunda Annabi ne ya ce a rubuta, don haka sunansa hadisi. To amma sai mu ga a wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana rubuta hadisi. To ya za mu yi? Akwai cin karo tsakanin wannan ya hana rubuta kuma shi ya rubuta da kansa. Sai akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taktubu anni, duk wani kar ku sake rubuta abin da kuke ji na faɗa na hadisi. Wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhahu, duk wanda ya rubuta wani abu a wuri na ba qur'ani bai je goge. Wannan hadisi ne ingantacce daga Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cikin Sahih Muslim. Ana fahimta? To malamai suka ce jam'i tsakanin wannan, abin da yasa nake kawo wannan shine da yan Kalakato da waɗansu yan Shi'a suna cewa hadisin da kuke tarawa ma Annabi ma ya hana rubuta hadisi, don haka dukkan su ma ba gaskiya ba ne. Gashi kuma daga ciki a cikin Sahih Muslim Annabi ya hana rubuta hadisi. To sai ka ce to ina kuma hadisan da Annabi ya umarni a rubuta? Ma'anarsu shine daga farko lokacin da ake neman ƙwarewa akan harkar rubutun Ƙur'ani sai aka fara shagaltuwa da rubutun hadisi, sai ce kar a sake rubuta komi a wurinsa sai Ƙur'ani, saboda a daina gwamutsa tsakanin Alƙur'ani da hadisi. Saboda ya ga waɗansu sun fara kwaɓa cewa in ya rubuta sai ya rubuta magana sai ya zo haɗa a wuri guda, sai ce to daga yau ku daina rubutu sai idan kun ji Ƙur'ani ne, saboda a tace Ƙur'ani. Sai da aka samu masu rubutu sun ƙara yawa, ilimi na rubutu da karatu ya ƙara faɗaɗa, ƙwararru a matsayin sakatarori masu rubuta Ƙur'ani sun yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbas wa Ƙur'ani ba za a haɗa shi da wani ba, sai ce ya yarda yanzu a ci gaba da rubuta hadisi. Ina fata an gane ko? Shine sauran hadisai su kuma da zaka ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a rubuta hadisi, kamar hadisin uktubu li abisha. Bayan an yi Fathu Makka, Annabi ya zo yana ta jawabi, sai wani ya ji jawabin nan ya masa daɗi, ana ce masa Abu Sha, sai ce ka ya Rasulullah a rubuta mu wannan magana. Hudu ba ce ji mai kyau, sai Annabi ya ce uktubu li Abi Sha, ku rubuta wa Abu Sha wannan huduban da na yi. Ana fahimta ko? Haka kuma ga wannan hadisin da muka ji Annabi ya sa an rubuta wa wannan, ga kuma abin da aka samu a wurin Sayyidina Abubakar na kitabu sadaqat, wanda yake da bayani akan sadakan zakka dalla dalla, ga yanda nisabi yake, ga wane ne, ai kun san wancan dogon hadisin da sauransu. Da kuma yadda Abu Huraira ya ce ba na tsammani akwai wanda ya fi ni tara hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in banda Abdullahi ibn Amr ibn al-As, li'annahu kana yaktubu wa la aktub. Saboda shi in ya ji hadisi rubutawa yake yi, ni kuma bana rubutawa. Kaga ya nuna Annabi ya yarda a rubutan ne, shi yasa ya ci gaba. Don haka ana magana akan a farko ne aka hana rubutu, daga baya aka yadda a ci gaba da yin rubutu, shi yasa ka ji hadisin Amr ibn Hazm. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce duk maganar da muke yi akan Allah ya massa Kar a taɓa ne, amma ba a hana kar a karanta ba ko da baka da tsarki. Ina fata an fahimta. Don haka duk wanda bai da tsarki, an gane ko? Ko da tsarki ne na alhadathul akbar, to ya halatta ya iya karanta alkur'ani. Wanda bai da alola zai iya karatun qur'ani na ƙira'a. Malami yana koyar da yara kuma alola ta kare, zai iya ci gaba da karatu ba sai ya je ba, tunda da kan da ka yake karantawa. Almajirai, ana fahimta? Mace mai haila, shi yasa mai alar ya ce wa qira'atuha ja'izatun, ta yi karatunta na ƙira'a da ka ya halatta, ba dai za ta taɓa alƙur'ani ba ne. Ana fahimta? Mutum ɗaya da ba a yarda masa ya karanta ƙur'ani da bakinsa ba shine mai janaba. An fahimta? Shi ma saboda hadisi ne za mu ji a nan gaba. Amma in banda mai janaba, to kowa ma zai iya karanta ƙur'ani, kamar yadda da ji mai alari ya ce banda mai janaba illal ayata wa nahwaha litta'awudhi wa nahwihi, sai dai mutum ya karanta ayatul kursiyu ko zai yi bacci ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi don ya shafa. Wannan kaga ba yayi niyyar qira'al qur'ani ba ne. Amma qira'ar alqur'ani idan mutum yana da janaba ba zai yi ba. An fahimci wannan da kyau? Fa'ida ta gaba ita ce malamanmu na malikiya su sun halatta cewa, to kafin mu zo wannan fa'ida ta bakwai ita ce, shin yaya hukuncin taɓa juzu'i? In an ce juzu'i shine ƙur'anin da aka rubuta akan allo, da ƙur'anin da yake kan fefofi, da ƙur'anin da aka rubuta shi wasu izuzuwa kawai aka yanke. Shin shi ma wannan ƙur'ani ne Allah ya masal ƙur'ana illa tahir, ko saboda shi bai cika ba ya halatta a taɓa shi, sai cikakken ƙur'ani ne ba za a taɓa ba? Abinda malamai suka ƙarara shi ne da ƙur'ani cikakke da ƙur'ani juzu'i duka ɗaya ne. Saboda in ka ɗauki wannan aka ce meye wannan, ba za ka ce haza juzu'un ba, za ka ce haza ƙur'an. Ina fata an fahimta. Saboda zallan ƙur'ani ne a ciki, ko da bai cika ba ƙur'ani ne. Tayyib. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke rubuta wa Amr ibn Hazm cewa la yamassul qur'ana illa tahir, an gama saukar da ƙur'ani? Ana gama saukar da ƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi me? Ai ya gama aikinsa, ya zama fasabbi bi hamdi rabbika wastaghfirhu, sai ya bar duniya ba da dadewa ba. Don haka duk da cewa lokacin ba a gama ba gaba ɗaya, amma ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, kar kowa ya taɓa qur'ani illa tahir. Tun a lokacin ai yana juzu'i ne saboda bai gama cika ba, amma ka ce kar a taɓa. Don haka kai ma yanzu ba za ka taɓa juzu'i ba, da juzu'i da cikakke duka sunansa mushaf. An fahimci wannan da kyau? To fa'ida ta takwas ita ce malaman malikiya, kuma ni wannan ra'ayin yana da ƙarfi a wurina, shine cewa suka ce akwai rangwame akan malami na alƙur'ani da ɗalibi na alƙur'ani. Wannan zai sa in sauka daga wata fatawata ta baya, saboda na gamsu da wannan fatawar a yanzu ta cewa mace idan tana haila, kamar yaranmu da suke zuwa makarantar hadda, su riƙe alƙur'ani kuma tana haila. Ina fata ana fahimta. To su malaman malikiya suka ce ɗalibin ƙur'ani da malamin alƙur'ani yana da buƙata a bashi inaya khasa akan wannan hukunci, a khassase shi daga sauran mutane gama gari. Shi koyaushe mulazim ne ga ƙur'ani, yana buƙatar alƙur'anin kuma bai da tsarki. Sai suka ce tsarkin da rashin tsarkin da samun ka yayi ba kai ka jawo shi ba, ya kamata a ba da rangwame wa ɗalibin ilimin alƙur'ani mai neman haddace shi da malamin alƙur'ani mai karantar da shi. Suka ce mai janaba ba za mu ba shi wannan damar ba domin shi ya jawo. Kuna fahimta? Wanda alolarsa ta karye ba shi ya jawo ba, karyewa ta yi. Mace mai haila, haila ce ta zo ba ita ta nemo ta ba.
Haka waɗannan mutane za mu ba su dama su iya ɗaukar Alƙur'ani. Ana fahimta? Saboda hajar da suke da ita, an gane ko? Ta kai yadda za a iya wato a nazzala ta a matsayin wato kamar ta zama darura, wa darura tubihul mahzurat. An gane ko? Yana cikin sharhohi na Mukhtasar da yawa da zaka gani inda malamai suke yin sharhi akan wannan maganan da ke cikin Mukhtasar, cewa mutum ba zai taɓa Alƙur'ani ba har inda ya ce wa lauhin li mu'allimin wa muta'allimi. Allo na Alƙur'ani ana iya ba da dama wa malami mai koyarwa da ɗalibi mai koya suna iya taɓawa, amma malamai suka ce wannan fa ya shafi wanda yake koyo ne da wanda yake koyarwa, amma wanda ko da kai malamin Ƙur'ani in za ka yi ƙira'a ne naka, to wannan ba za ka taɓa Ƙur'ani ba idan baka da tsarki. Kuna fahimta? Ba wai na ce malamin Ƙur'ani an bashi wannan sai zama koyaushe sauran mutanen da ba malaman Ƙur'ani ba su ba za su taɓa ba, kai kana iya taɓa. A'a, idan an zo darasi za ka taɓa allo, za ka taɓa Alƙur'anin da yarinya ta kawo, ita kuma yarinyar tana haila. Yanzu waɗannan yaran in sun zo makaranta sai mu ce da su ta an ba ta hadda, kuma kowane wata sai ta yi kusan sati guda ba ta taɓa ƙur'ani, ta za ta yi ta haddace? Ina fata an fahimta. Don haka wannan buƙatar ta sa ita za ka iya ba ta wato wannan hukunci, ka raba ta da sauran mutane saboda tsananin bukatarta. Ni dai wannan ra'ayi ya mun, wanda ya masa ya bi ni, wanda bai masa ba ya haramta ma yarsa kar ta taɓa Alƙur'ani. Fa'ida ta tara ita ce, Annabi sallallahu alaihi sallama an sani ummiyi ne, la yaktubu wala yaqra. Shi yasa Allah ce wala takhutuhu bi yaminika. To kuma an ce Annabi sallallahu alaihi sallama ya rubuta wa Amr ibn Hazm. Ta ya aka yi? Ya yi umarni ne aka rubuta masa, ba shi ya rubuta ba. Amma tun da shi yasa aka rubuta sai a ce nasa ne. Idan kana so ka saki matarka sai ka kira wani ya kace rubuta mun takardar saki, sai aka rubuta. In ya zo rubutawa zai ce ni, zai faɗi sunansa ne ko za faɗi sunanka? Sunanka, amma kuma wa yake rubutun? Shi yasa in aka kawo sai a ce ga wasiƙar wane, shi ya rubuta? Ba zai iya karanta ba ma, amma tasa ce saboda shi ya umarni aka yi. Don haka shi yasa aka ce takardar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai don shi ya rubuta ba. Fa'ida ta 10 ita ce malamai na hadisi suna karɓar wato tsarin rubutu. An gane, yana ɗaya daga cikin hanya ta riwaya. Shi yasa ake cewa wannan hadisin ma duk da cewa zama munqati, amma an same shi ne wato ta hanyar kawai ya same shi a matsayin littafi ta hanyar wujada. Haka tun da ya riga ya tsunto ya samu, zai iya riwaya ya ce gashi nan nan kuma a karɓa, duk da cewa ba shi ya ji a kunnensa ba, tun da dai ya samu a rubuce. Don haka abin da yake rubuce ya zama hujja kenan. Kowa ya fahimci wannan hadisi? Hadisi na biyu, wa fi sahihaini min hadisi Hiraql anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kataba ilaihi Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin abdullahi wa rasulihi ila Hiraql azimir rum wa fihi qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Haka ne ko? Mala ya ce a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga hadisin Herakl, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa shi Herakl din wata wasiƙa da a cikinta aka ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke farawa. Wannan wasiƙa ce daga Muhammadu bawan Allah kuma manzon Allah, Allah ya ƙara salati da salama gare shi, zuwa ga Herakl shugaban Rumawa. A cikin wasiƙan akwai ayan nan da take cikin suratu Ali Imran, ya ku ma'abota littafi Ahlul kitabi, ku zo mu haɗu akan wata kalma wadda take ta haɗa ta zama daidai tsakanin mu da ku, zuwa ƙarshen ayar. Wannan shine abin da hadisin ya ce. To a cikin wannan hadisi mun ji an ce Herakl. Asali Da malam ya ce a cikin hadisin Hirakl. An gane? Asali da malam ya kamata ya ce wa fi hadisi Anas. Hirakl shi ya ruwaito hadisin. A yanda aka saba wa duk malaman hadisi, wanda ya ruwaito hadisin shine za ce hadisin wane. Yana nufi wa fi qissati hadisi Anasin fi kitabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ila Hirakl, sai ga abun yayi tsayi sai ya ce hadisi, sai ya cire sauran sai ce Hirakl. Ina fata an fahimta. Amma kar ka rude ka ɗauka cewa ana iya ce hadisin wani wanda ba shi ya ruwaito ba. Hirakl ba shi ba ne, kuma Hirakl kafiri ne ma, a kafircinsa ya mutu. Don haka bara a ce hadisinsa ba. Yanzu hadisin Abu Huraira wanda shaidan ya gama bayani akan Ayatul Kursiyu, waye koyar da Ayatul Kursiyu? Shaidan. Amma hadisin na waye? Na Abu Huraira, ba hadisin shaidan ba. Na fata an fahimta. Wannan Hirakl ɗin laƙabi ne da ake yi wa sarki na Rumawa a da, ba wai sunansa kenan ba. Kamar yadda sarkin Misrawa ake ce masa Fir'aun, kamar yadda sarki na Habashawa ake ce masa Annajashi, kamar yadda sarki na Farisawa ake ce masa Kisra. Ba wai sunan mutum ba ne, laƙabi ne na sarki, sai a sa masa Kisra, sarki sai a ce masa Hirakl, gwargwadon a wani civilization ne. Na fata an fahimta. To su a civilization in Roman civilization na da, duk sarkinsu sunansa Hirakl, wannan shine title ɗinsa. Ina fata an fahimta. To shi Hirakl ɗin wannan da ake magana da shi, wanda ya zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har annabi ya rubuta masa wannan wasiƙa, sunansa Aflafios Augustus Hirakl. An fahimta? Aflafios Augustus shine sunansa. To su malamai sai su ɗauki Hirakl ɗin su bar Augustus ɗin. Ana fahimta? Kamar yadda Allah bai ɗauki sunan Ramses ba, sai ya ɗauki Fir'auna, saboda shi ne ya zamani da Annabi Musa. Duk sauran wanda suka yi zamani kafin da bayan Annabi Musa su ma sunan su Fir'auna, amma wannan Fir'aunan da muke nufi yanzu shi ya dame mu. Don haka ba sunan sa ya dame mu ba, ba ma za a faɗi sunan ba, sai dai a faɗi sunan title ɗin. Ina fata an gane. To wani ne daga cikin gawurtattun sarakuna da ɗaiɗaiku ne aka yi irinsu a tarihin duniya, wanda ya yi mulki ne na wata daula imperatoriya, shine empire, ita ce empire wanda ta yi faɗi a duniya, wanda a lokacin su ne super powers na duniya. Kuma lokacin ta yi ƙarfin da duk duniya ana ji da ita, kuma babu wata daula da take da ƙarfi kamar ita a wancan lokacin. To kaga wannan sarki dole ya zama ya ƙasaita ai, dole duk duniya a ji labarinsa. An fahimta ko? Kuma mutum ne wanda yake da ƙarfi na faɗa a ji a duniya, kuma yake da ƙarfi na tsarin siyasa da gudanar da mulki, kuma mutanensa suna son sa, suna girmama shi. To shine shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi ne zuwa ga duk duniya. Don haka cikin wanda aka aiko shi hadda al'ummar Hirakl. To amma da yake babban mutum ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa wasiƙa irin ta diplomasiya, irin wasiƙun nan da yake rubutawa wanda yake sa Zaid ibn Thabit ya rubuta. Shi yasa aka rubuta daga jin wasiƙar ai ka san official ce, amma mai ɗauke da saƙo ne irin na annabta. Shi yasa a samanta Bismillahir rahmanir rahim shine heading din. An gane ko? Sai kuma shi adreso, shi wanda yake rubutawa shine manzan Allah. Kaga Zaid bai sai rubuta sunansa ba, sai ce min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi. Ga wasiƙa nan daga Muhammadu manzon Allah kuma bawan Allah. Sai ya faɗi kuma adresi shine zuwa ga Hirakl azimun Rum, sarkin Rumawa. Sai ya faɗi zuwa ƙarshen abin da ke cikin wasiƙar. Wasiƙar tana da tsayi kuma hadisi ma yana da tsayi, amma a ƙunshe abin da yake cikin wasiƙar, ok, ita wasiƙar a taƙaice ne, shi hadisi ne yake da tsayi labarin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Cewa yayi Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi ila Hirakla azimin Rum, wassalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'du, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abaita fa inna alayka ithmal arisiyin, wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Full stop. Sai aka kawo hatimin manzon Allah aka buga sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine content din wasiƙar. Ana fahimta ko? To sai aka ɗauka aka kai masa, aka je aka isar zuwa gare shi, aka kai fada, ana buɗewa aka karanta, sai ce cap, wannan ai babbar wasiƙa ce. Sai ce gaskiya ba zai yanke komi ba sai ya sa an yi dogon bincike akan ina wannan wasiƙa ta fito. Sai ce a nemo masa wanda ya san wannan mutum da ya turo wannan wasiƙa. Sai aka fara bincike, sai aka samu Abu Sufyan su kuma sun zo garin. An fahimta? Sun zo cikin daular da shi da wata tawaga. Sai sa aka ja ka zo da su, aka ce ai ga 'yan garin su ma, su kuma suna kafirai, suna faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan lokacin. Sai aka zo da shi, sai ce waye shugabanku? Ya ce ni ne. Sai ce to zo ka tsaya a gaba, ina sauran mutanen? Saboda yana da basira sosai, babban ɗan siyasa ne. Sai ce yo gaba kai, ku kuma mutanen ku zo na duka a baya. Sai zama yana kallon sa kuma yana kallon su, su kuma ba sa kallon Abu Sufyan. Zai masa tambayoyi ne, idan ya sa su a gaba ko ya sa su suna kallon sa, to za su ji nauyinsa, ba za su gaya masa gaskiya ba. An gane? Sannan shi kuma idan aka sa shi a gaba yana kallon sa, zai ga kwarjininsa, bai ganin mutanensa suna baya, wanda zai iya barazana a wurinsu, ba zai iya barazana wa sarki ba. Sai zama daga shi sai sarki, sauran suna baya, sai ya gaya masa gaskiya. Idan ya bata ba daidai ba kuma, shi kuma yana kallon sauran, sauran za su yi gatsi ne, zai gane cewa ƙarya ne. Don haka sai ce da shi wata takarda ce aka kawo mun, bari a karanta maka kaji. Sai aka buɗe aka karanta. Shi Abu Sufyan bai ma san an turo da wannan takardar ba. Sai ya ce cap, babban magana. Ya ce al'amarin Muhammadu ya kasata ya kai har haka. Saboda ya ji content ɗin cikin wasiƙar akwai alamar izza a ciki, kuma har an ce masa fa in abaita, kuma ad'uka, ina kiranka kai. Sai ce da shi ka san wannan? Ya ce na san shi. Waye shi? Ya ce ɗan dangi ne, ɗan dangi ne mai cikakken dangi, mai cikakken asali. Sai ce to me yake kira zuwa gare shi? Abu Sufyan ya ce sai na niyan in yi ƙarya, amma sai na tuna ga mutane na a ta baya za su je su ce na yi ƙarya, ni kuma ba na so a rekod ɗina a samu cewa na taɓa ƙarya. Ya ce amma ba yadda zan yi da in faɗi gaskiya akan wannan, saboda ɗaga shi zan yi, saboda duk abin da za ka faɗa kansa in ba ƙarya za ka yi ba za ka sa a so shi. Sai ce ya taɓa ƙarya? Ya ce gaskiya bai taɓa ƙarya ba, ba shi ba layin ƙarya. To me yake koyarwa? Ya ce gaskiya dai kan fa yana cewa abota wa Allah shi kaɗai, kuma a kyautata wa kaza, a kyautata zumunci, a yi sadaka, a kyautata, a yi kaza. Ya ce ƙwarai. Yana ta tambayansa komai yake faɗa yana faɗa daidai. Sai ce mabiyansa talakawa ne ko manyan mutane? Ya ce talakawa sun fi yawa. Ya ce haka annabawa suke, talakawa su suka fi bin su. Shi Abu Sufyan yana ka yaya kuma abu. Ya ce da shi mabiyansa karuwa suke yi ko raguwa? Ya ce a gaskiya kullum karuwa ake yi. Ya ce mutanen gari sauran manya sun karɓe shi ko sun yaƙe shi? Ya ce a an yaƙe shi. Sai ce haka annabawa suke. Sai ce duk wannan bayanin da kai innan ya nuna cewa wannan annabin gaskiya ne. Ya ce wallahi in zan samu dama sai na je na tsuguna na sumbaci kafarsa. Ya ce kuma in dai shi ɗin ne da gaske kuma shi ya turo wannan, ya ce wallahi wata rana sai ya ci kujeran nan tawa. Ya ce don haka kawai a bi shi kawai a zauna lafiya. Ya ce ku tashi ku bani wuri a je a kira mun manyan gari.
Shi kan ya gama yanke hukunci kawai a miƙa wuya a zauna lafiya. Wannan mutum da gaske ke yi. Ya ce amma matsalar da muka samu shine ni na karanta a cikin littafinmu, saboda shi Kirista ne. Ya ce dama zai zo. Ya ce amma gaskiya ni ban ɗauka a cikin ku zai zo ba, ban ɗauka Balarabe ba ne. Amma tun da ya riga zo bayan da aka iya, na tabbatar ba za a iya tare shi ba sai ya zo har nan. To aka gara ma mu miƙa wuya a zauna lafiya. Sai ya kira manya-manyan mashawartarsa da manya-manyan malamai, suka zo suka zauna, sai ya karanta musu wasiƙan, ya ce me kuka gani, me ra'ayinku? Kafin su faɗa sai ce ni kan ra'ayina mu bi shi. Amma waɗannan manya ba haka suke so ba, kawai sai suka fara hayaniya, suka fara tashi suna watse masa. Sai ce a ku zo da wasa nake, dama in gwada ku ne in gani. Sai ya yi tunanin kujerarsa, ya yi tunanin rayuwarsa, sai ya miƙa wuya, sai ya ci gaba da kafircinsa, kuma a haka ya mutu. Kuma wallahi sai da mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jijjiga shi har sai da ya ɗaga shi daga kan kujerar. Saboda shekaru 14 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shekaru 4 kadai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a farko farkon mulkin Umar dan Khattab, ƙarƙashin jagorancin wato General Khalid ibn al-Walid, wallahi sai da aka ci Rumawa a yaƙin Yarmouk, aka jijjiga su kuma aka ƙwace mulkin ƙasar Rum ta koma hannun al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma haka ya fita gudun hijira da shi da mutanensa suka wawwatsu har sai da ya zama ya je ya mutu a hanya a banza, kuma bai mutu a cikin musulunci ba. Daular nan tasa ta daular Rumawa tana da faɗin da ita ce a yanzu ake gani ƙasashen America da Europe. An fahimta? To musulunci ya taɓa cin wannan yankin da yanzu kuke gani suke ta zaƙin baki wa mutane a zamanin Umar ɗan Khattab. An fahimta ko? To wannan dai shine takaitaccen bayani akan wannan wasiƙa da wanda aka tura masa wasiƙar, bayanai na fiƙihun da yake cikin wannan shi kuma sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.